Rikicin ɓangare biyu a ƙasar Nijar, ɓangaren siyasa da kuma ɓangaren gwamnatin sojan da take kai yanzu haka. Yanzu ne ina makomar 'yan tarayya, wasu daga ciki sun fara haukacewa, in ji Biniya, ɓangaren gwamnatin soja kenan wanda yake ƙalubalantar 'yan gwamnatin tarayya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika rikici ya balle tsakanin 'yan tarayya da kuma kansu 'yan waɗanda suke kan mulki yanzu haka, ma'ana dai 'yan gwamnatin soji. Ma'ana dai 'yan gwamnatin soje, 'yan gwamnatin Abdulrahman Tchiani da kuma 'yan tsohuwar gwamnati, 'yan gwamnatin a shi kansa Muhammad Bazoum. Lallai babu shakka ɓangaren soje da kuma ɓangaren tarayya a Nijar kullum al'amarin ƙara hayayyafa yake ɓangaren haifar da rigima da tashin hankali, wanda 'yan social media su suka dage ta kowanne ɓangare, kowanne yana goyon bayan ɓangaren da yake goyon baya. A daidai wannan lokaci dai sun fara habaice-habaice da juna, kowa yana kawo irin ra'ayinsa, wannan yana suke wannan ra'ayi, wannan yana suke wannan ra'ayi. Ta ɓangaren rashin samun daidaiton fahimta, lalle babu shakka akwai babbar ƙalubale yanzu haka ga gwamnatin sojan ta yanayin yadda 'yan tarayya suka taso gwamnatin sojan a gaba. Sai dai kuma gwamnatin sojan yanzu haka tana sake samun ƙwarin gwiwa haɗe da magoya baya a ɓangaren 'yan social media, kamar yadda su suke cewa suna yi ne ba tare da tunanin me za a biya su ba, wanda kuwa 'yan tarayya su suna yi ne haɗe da tunanin menene abin da zai samu masu da wani percentage wanda yake na ɓangaren 'yan anini waɗanda za a zuba aljihu. A lokacin da Muhammad Bazoum yake kan mulki ya nemi su albashi nasu na musamman, a yanzu ko da baya kai gwamnatin soja ba za ta iya ɗaukar nauyinsu ba, saboda ita ba ta buƙatar cewa za ta dawo a nan gaba a sake zaɓenta. Wanda waɗannan kuwa su suna da buƙatar 'yan social media, akan hakan suke ganin cewa yana da kyau su ci gaba da tallata manufarsu ta cewa Bazoum ya dawo kan kujerar mulkinsa. Akan haka suke yaƙi da ita kanta a kujerar ta Abdulrahman Tchiani. A daidai wannan lokaci dai yanzu an baiwa magoya baya tsakani, kowa yana iya fitowa da irin kalaman bakinsa wajen ganin cewa ya kare a ɗan uwansa. Wannan yana ganin cewa wannan Abdulrahman Tchiani yake so, wannan kuma yana ganin cewa Muhammad Bazoum yake so, inda kowa yake soke gwanin kowa. To masu mu ne da kullum, wannan ita ce dai wutar da take ruruwa a yanzu haka a ƙasar Nijar ɗin ɓangaren magoya bayan guda biyu. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum MDTV Hausa.